أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ينقوى وإن سكي سورارمو لكم كلم عليه وأن اللوكتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan ita ce halka ta 262 cikin littafin Alhadiyatul Hadiya ila Ta'ifatit Tijjaniya na babban malami Taqiyuddin Hilali. Allah ya ji kansa, Allah kai masa rahama, Allah kuma ya sa ya ainihin wato huta. A kamar yadda na ɗan faɗakar a farko cewa wayanda suke ba da kuɗaɗe a kasu ga cewa an yi shiru, don wasu ne suka buƙaci a yi tambayi, sun ɗan tutturo saƙo cewa shin yanzu ana nufin kenan tunda an daina sanarwa an rufe karɓa, duk wanda ya kawo ba za a karɓa ba? Na ce a'a, ba haka ake nufi ba. Abin da muke nufi da sanarwan shine tunatar da mutane alƙawuran da suka ɗauka tsakaninsu da Allah su cika. Wannan shine abu na farko. Na biyu kuma, ba rufewa aka yi ba, ƙofa a buɗe take. Duk wanda yake da gudunmuwar da zai bayar ya bayar, insha Allah. Sannan kan mutane su manta, gobe bayan la'asar ƙarfe 4:30 na Najeriya muna da karatu da za mu yi a shafin Sarki Zaki akan matsalar mutane biyu. Za mu fara da ɗaya. Mutum na farko shine Muhammad bin Abdul Wahab, malahu wa ma alaihi, abin da i na daidai da abin da ya na kurakurai za su ji mutane. Da haka insha Allahu mutane a tara gobe in Allah ya yarda. Wannan kuma ita ce halka ta 262 a cikin wannan littafi. Da haka duk wanda yake da abin da zai bayar ta hanyar mutanen da muka faɗa a ƙasashen waje, a koyaushe ne wani abu ya samu mutum yana iya bayarwa. Idan ainihin wato saƙo isa mu, za a iya ainihin wato bayarwa. Wannan shine. To malam yake faɗa, yake cewa ƙala sahibul jawahiri, mai littafin Jawahirul Ma'ani ya faɗa a mujalladi na 1. Ko ga Jawahirul Ma'anin nan. To akwai tsohon bugu, akwai sabon bugu. Wannan a ciro min shi. Wannan ina ganin kamar sabon alƙawarin ne. Wannan ita ce Jawahirul Ma'ani. Ba irin wannan bugun ba ne kaɗai, yana nan kala-kala ne bugun. To akwai Jawahirul Ma'ani mai rimahu. To wanda malam ya amfani da shi mai rimahun yana ciki, ina ɗauko shi za ka san cewa ba ajiyar yau ba ne. Eh, ajiya in ji Bahaushe maganin wata rana. To wannan shine Jawahirul Ma'ani wa Bulugil Amani, wanda abubuwan nan da ke ciki suke ciki, ake ta rigima, ake cewa ba a gane ba ne. Allah ya maɗaukakin sarki ya ƙara mana ganewa. A cikinsa ne malam yake faɗa, yake ta kawo reference. Wa min akbar shurutul jami'a bayna sheikh wa muridihi Allah yusharika fi mahabbatihi ghairihi, kada ka kuskura, wala fi ta'zimihi, wala fil istimdad minhu, wala fil inqita' ilayhi bi qalbihi, wa yata'ammadu dhalika fi shari'ati nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Fa inna kaka dai gashi nan maganganu za ka yi ta ganin su. Eh, wayannan maganganun sai manya, sai manya. ثم قال رضي الله عنه: إن الكاملين من أهل الحق إذا سئلوا عن مسألة من الحوادث التي ستقع لم يتكلموا فيها إلا بالنظر من القول، لأنه أول أمر شاهدوه وقد شا شا gashi nan dai haka za ka yi ta gani maganganu sai da hali. To ita Jawahirul Ma'ani za mu aje ta yanzu, za mu tafi. Malam ya ce a cikin Jawahirul Ma'ani, shafi juz'i na 1, shafi na 132, ya ce wa sa'altuhu, shi Shehu Aliyu Harazimi ya tambayi Shehu Tijjani an ƙaulihi ta'ala, akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala. Ko shi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu Ya tambayi Annabi Muhammad, fa ajaba bima nassuhu, sai ya amsa ga abin da ya faɗa. Yace eh ilam, ka sani, anna mahabbatal haqqi subhanahu, lallai san Allah subhanahu wa ta'ala li abdihi, ga bawansa. Na tsallake ku. Wa sa'altuhu an qawlihi ta'ala qul in kuntum tuhibbuna Allah. Na tambaye shi akan faɗin Allah ta'ala, in dai da gaske kuke kuna san Allah, to fattabi'uni, ni dan saƙon da ya turo daga wajensa ku bi ni, yuhibbukum Allah, lokacin ne Allah zai so ku. Sai ya ce wa sa'altuhu fa ajaba bima nassuhu, sai ya amsa ga nassin maganar da ya ce wa sa'altuhu, na tambaye shi, a ilam, ka sani, anna ma'abbatal haqqi, lallai san Allah subhanahu wa ta'ala, li abidihi, ga bayinsa, imma makhluqati, ko dai abin da yayi alƙawari ya saba da shi cikin san halittunsa, allati hiya shiddatul maili, wanda shine tsananin karkata, wasagabi, da so. Ba Allah ya ce kada shagafa ha hubban ba, bishai'i, da wani abu, hatta la yajida minhu sabran, ta yadda ba zai samu yin haƙuri ma, wa shiddatul ishtiyaqi, da tsananin begi, ilal mahbubi, zuwa ga abin da yake so, inda faqdi wulu'ihi, lokacin da ya rasa abin da yake ainihin wato begen ya ratayu da shi, hatta ya zahaba an aqlihi, har sai ya tafi daga da'iman yana mai rudewa, fi hubbil mahbubi, cikin san abin da yake so. Fa hadhihi kulluha mustahilatun fi haqqi Allah subhanahu, wannan ba za ta yi ba cikin haƙƙin Allah, domin la ya ta'atta fi zatihi al-aliyya, ba zai shiryu ba a cikin zatin Allah, an ya tsara fihi mailun, a ce wai karkata, aw shagbun aw shagafun aw shauqun, ko irin wannan san da mace ke wa namiji, kamar yadda Allah ya ce kada shagafa ha hubba, ko begi. Iz huwa martabatu zatihi jalla wa ala fil uluwi zati, yayin da martaban Allah a cikin ɗaukaka ta zatin sa, wal kibriya izzati, da fauce girma na zati, wal izzal kamil, da izza buwayya a cikakkiya, wal jalal alladhi la yusafu, da girman da ba a siffanta shi, wala yukayyafu, ba a tambayin ya yake. Wa kullu hadhihi sifati, dukkan wa'annan sifofi, min haisu ma hiya hiya fi zati, iktadat alla yujada shay'un ma'ahu min al-akwani, ta yadda take min haisu, ta yadda ma hiya hiya zati, wato cewa ita ce ainihin wato zatin din, iktadat, ta hukunta Allah yujada shay'un ma'ahu min al-akwani, ba a hukunta wani abu tare da shi na cikin wani kasantacce na cikin wannan duniya. Li'anna al-kibriya az-zati, domin girman Allah wanda ya fauce na zati, wal izza, da buwaya, az-zati fil ulu az-zati, a cikin ɗaukaka na zati, wal jalal zati, da kuma girma na zati, taktadi kulluha, wato tana hukunta gabaki ɗaya, ghairatan min wujudi ghairihi, wato kishi wajen samuwan Allah subhanahu wa ta'ala ga waninsa subhanahu wa ta'ala ma'ahu, fadlan an yaltafita ilaihi bi mahabbatin, ballantana ya waiga zuwa gare ta ta ɓangaren soyayya, au shauƙin ko bege, lima huwa alaihi min sifatil mazkura, saboda abin da Allah yake da shi na sifofin da aka faɗa. Wa fiha yaqulu subhanahu wa ta'ala, a cikin ta ne yake faɗa, yake cewa kuntu kanzan lam u'rab, na kasance ni taska ce wacce ba a santa ba. Wannan cewa kuntu kanzan lam u'rab ba hadisi ba ne, amma kaza ga suna kawo su cikin littattafan su. Idh huwa fi tilka al-ghayrati bi wujudi tilka sifati, yayin da ita wannan kishin ana samun ta ne a cikin wa'ancan siffofin da ya anafu wujudi ghairihi ma'ahu, wanda kalman anifa ya anafu yana ɗaukar ma'anoni da dama a ainihin wato lugar Larabci. Akan ce anifa ya anafu, masdarinsa anafun ne, sannan da kuma anafatun shine akwai minat ta'ami taqazzazat nafsuhu, ay shu'urun.
Sannan almar'i bi adamil qudrati ala al-iktirabi min at-ta'ami aw ba'alihi, lokacin da ɗan adam ya zamanto ba zai iya kusa da abinci ba, ko ya ɗauki abincin ya sa a bakinsa amma ba zai iya tattauna abincin ba, sai a ce masa anifa ya anafu. Sannan a daidai lokacin da wato akan ce afahu aniftul hamil, sannan akan ce anifa ya anafu min Allah, shine tanazzaha anhu taraffa anhu. Idan mutum ifi ƙarfin wasa ya ɗaukaka daga wannan matsayin, sai a ce anifa ya anafu. To shine yake faɗa cewa idh huwa fi tilkal ghairati bi wujudi tilka sifati ya anafu, ya tsarkaku min wujudi ghairihi ma'ahu. Allah subhanahu wa ta'ala a ce waninsa kuma yana tare da ainihin wato shi. Wannan zaka ga cewa wasu maganganu ne suke yi na istilahatun da wani lokaci ba kowa mane ma yake iya gane mai suke cewa. Shi yasa zaka ga kullun tauhidin Ahlus sunna ba shi da wahala wajen karatu, dan abu ne da ya ginu daga ayoyi sai hadisi. Amma da ka je karatu kaga ba a ganewa, sai an ta falsafa, ana ta law kana kaza la kana kaza, walau kana kaza la budda an yakuna kaza, to ka san cewa an samu matsala kawai. To shine malam ya ce waqafatun ma'a hadal hadisi, za mu dan tsaya tare da wannan hadisin alladhi ya'taqiduhu at-tijjaniyuna, wanda in Tijjaniya suke kudirce shi, anna shaykhahum, cewa lallai shehun su balaga a'ala darajatul qutubiyya, wanda kudubi kun san cewa shi yake juya duniya. A cikin kuduban ma ya kai martaba ta kololuwa ta kudubai. Walam yablug ahadun min al-aqtabi, daga cikin waliyai wanda suke kudubai babu wanda ya kai manzilatahu, matsayinsa, kama ta kaddama, kamar yadda ya gabata. Amma a nan ai mun kunna sirrin jauhara, ga yadda ake yi ka zama kudubi. Sai ya ce kama ta kaddama wa qad taqaddama mimma nasabuhu, ya gabata abin da suka jingina ila shaykhihim, zuwa ga malamin su, annahu qala, ya ce innal qutbal gawsal farda, shi kudubi, shi gausi wanda yake makaɗaici, huwa al-khalifatu anillahi ta'ala, shine khalifan Allah fi jami'i mamlakatihi, a cikin duk abin da yake kuma mallakan Allah ne shi kudubi. Wa huwa al-hamilu, shi kudubi shi yake ɗauke lil alami kullihi, ga duniya ga baki ɗaya shi kudubi. Da haka yanzu Shehu Tijjani shi yake ɗauke da duniya ga baki ɗaya. Walau gafala anil kauni, da kudubi zai rabkana daga duniyan nan tarfata ainin, ko da kiftawa idonun, landakkal kaunu wasara mahadal adami, da duniya ta darka ke da ta dawo tsantsar babu ita. Dan Allah, wane ne yake da wannan sifar? Allah ne, cewa la ta'khudhuhu sinatun wala naw. Muqaddimatu na bacci ba za su kama Allah ba, ballantana ma baccin. Yanzu Allah ya kiyaye, da Allah subhanahu wata'ala a ce an gaje zai kwashe shi na sakan ɗaya. Ai shine wanda walau gafala anil kauni tarfata ainin lan dakkal kaunu wasara mahadal admi. Yanzu dan Allah, wannan sifar ta kudubi sifar waye? Sifar Allah ce. Fa yalzamu ala zalika, to ya zama dole akan wannan, an yakuna al-qutbu, kudubi ya kasance alimin masani bi kulli ma yajri fi kulli dharratin, wai dole sai ya san abin da ke gudana a cikin kowane ƙwayar atom, zarrafa, min al'alami bal min al'alamina, daga talikai, daga tunda al'alam asalinsa jam'i ne, sannan al'alami ne shi ma jam'i ne. Da haka in ka lura akwai abin da yake zama jam'in jam'i, kaman annasu jam'i ne, sannan akwai anasiya jam'in jam'i ne, kamar yadda haka za mu ga Allah ya kawo cikin Suratul Furqan, wa nasqiyahu mimma khalaqana an'aman wa anasiya kasira. Wa anasiya jam'i ne na kuma jam'in nasu. Wala yajuzu an yakuna jahilan bi shay'in minha. Yayin da aka ce dole kuɗibi duk wani abu na ƙwayar zarra na halitta sai ya sani, kuma ba yadda za a yi a ce ya jahilci wani abu. Dan Allah, wannan sifar tawaye ta Allah subhanahu wa ta'ala ce.
Dan a wajensa ne kaɗai ya faɗa, ya ce wa inda hu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. A wajen Allah ne kaɗai mabuɗan gaibi suke, babu wanda ya sani in ba shi ba. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, shi ya san abin da ke cikin tudu da teku. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, babu wata ƙwayar ganye da za ta faɗo face Allah subhanahu wa ta'ala ya santa. Wala habbatin fi zulumatil ardi, babu wata ƙwaya da za a ainihin wato shuka a cikin duhun ƙasa, wala ratbin ko ɗanyen abu, wala yabisin ko busasshe, illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafin Allah mabayyani. A daidai lokacin da za mu ga cewa annabin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mana a ƙur'ani, Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa yana cewa ƙulka ce la aqulu lakum indi khaza'inullahi, ne ban faɗa muku ba na ce a wajena taskar Allah take, wala a'lamul ghaiba, kuma ni ban ce muku na san gaibu ba, wala aqulu lakum inni malakun, kuma ni ban ce muku ni mala'ika ba ne, in attabi'u illa ma yuha ilayya, bana bin komai sai abin da Allah ya mun wahayi. Allah ya ce kulka ce musu hal yastawi al-a'ma wal basiru, yanzu ana iya haɗa mai gani da wanda bai gani? Afala tatafakkaruna, me yasa ba za ku yi tunani ba? To yanzu annabin da Allah aka aiko, daga ƙarshe duk an gama sai a jingina a ce maka ai wani dalilin da ya samu daraja saboda ya bi annabi ne. To shi annabin ba a taɓa da'awar ya san komai ba. To amma kuma ga kuɗubi, shi kuɗubi ana faɗa ana cewa fa yalzamu ala zalika an yakuna al-qutubu aliman bi kulli ma yajri fi kulli dharratin, dole sai ya zamantu ya san duk abin da ke faruwa a cikin kowane ƙwayar atom, kowace ƙwayan zarra. Ga Luqmanul Hakim cikin abin da ya wa ɗansa nasiha ya faɗa masa, ya ce ya bunayya innaha in taku misqala habbatin, ta kasance ƙwayar atom zarra min khardalin na ƙwayar komayya, fatakun fi sakharatin, ta kasance akan fangalalan dutse, aw fis samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah, Allah sai ya zo da ita. Inna Allah latifun khabir, saboda Allah mai tausayi ne kuma ya san abu cikin sa da bayansa. Allah ya gama ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'asu. To shi kudubi dole ya zamanto ya san komai na ƙwayar halitta. Wala yajuzu an yakuna jahilan bi shay'in, fala yajuzu alaihi abadan an yajhala shay'in min ahadithir rasul. Da aka bai halatta ga kudubi ba a ce ya jahilci wani abu na hadisan manzon Allah, allati ya arifuha sibyanu ahli hadisi, wanda 'yan ƙananan malaman hadisi suka sani, fadlan an ulama'ihim, ballantana ma malaman su. Fa in sahha hadal kalamu, idan wannan magana ya inganta an sheki daga Shehu Tijjani ya faɗe ta, to lazima an yakuna jahilin bi ilmin hadisi, to ya lazimce shi ya zama dole wajen sanin rashin sanin ilimin hadisi. Fa innahu dhakara hadha alhadith fi mawadi'a kathira, domin ya ambaci wannan hadisin da yawa, wa tajja bihi, kuma ya kafa hujja da shi. Fasma'u al'ana, ku saurara, ayyuhal qurra, ya kuma su karatu. Yace ma qala hul huffazu an nuqadu bihi. Kaga cikin abin da suka faɗa na kuɗubi, bai halatta ba duk wani hadisi ya jahilce shi. To shin wannan hadisin da aka kafa hujja da shi aka ce wai ya ce kuntu kanzan lam u'rab, na kasance ni taska ce da ba a sani ma, shine malam ya ce to in dai ko haka ne maganar da ya faɗa, ya kamata ya san da hadisan annabi. Bai kamata a ce ga wani hadisi wanda bai sani ba. Sai ya ce to ya saurara yanzu ya ji wannan hadisin da suke kafa hujja da shi, ma qala hul huffazun nuqadu, abin da malaman hadisi suka faɗa fihi a cikin sa. Yace qala al ajnun fi kashfil khafa ma nasu, ga abin da ya faɗa. Shi yasa saboda rainin hankali, wai hadisan da malaman hadisi suka bi suka sha wahala wajen tantancewa ya tabbata ko bai tabbata ba, suka bi ka'ida ta ilimi, wai yanzu wani kawai sai miƙe sai ce maka ai sun haɗu da ma'aiki ya faɗa mai wannan hadisin ya tabbata, wanda suka ce bai tabbata ba.
Wanda kuma aka tabbatar ta hanyar ilimi ya tabbata, wani sai ce kawai sun haɗu da ma'aiki, ai ma'aiki ya faɗa min wannan hadisi bai tabbata ba. To in ba haka ne, me amfanin ilimin hadisi? Ai ba shi da wani amfani. Yasa a baya maka ta kawo musu maganar al-Imam Suyuti da yake faɗa cewa sharruhum sufiyatun qad wada mutasibin al-ajra fi ma yadda. Sai ce hadithun ma nasuhu hadith kuntu kanzan lam u'rab fa ahbabtu an u'rafa. Na kasance ni taska ce da ba a sanna ba, wai Allah ne ke faɗa haka, sai na so a sanni. Fa khalaqtu khalqan, sai na halicci halittu. Fa arrabtuhum bi fa arafuni, sai aka san su da ni. Sai fa arrabtuhum bi, sai na sanar da su kaina. Fa arafuni, sai suka sanni, sannan aka sanni ta hanyar su. Qala, sai ce wa nassuhu inda Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah: kuntu kanzan la u'rafu fa ahbabtu an u'rafa, khalaqtu khalqan fa arrabtuhum bi fa bi arafuni. Da haka fa arrabtuhum bi, sai na to na sanar da su gare ni, da haka da ni da su aka sanni wa'annan halittun. Malam sai yake cewa wa fi lafzin, a cikin wani lafazin, fata'arraftu ilaihim fa bi arafuni. Qala Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya ya ce laysa min kalamin nabi, wannan ba magana annabi bace. Wala yu'rafu lahu sanadun sahihun, kuma ba a san shi da wani sanadi ingantacce ba. Haka zaka ga an ka to sanadi ingantacce, wa yake maganan sanadi? Ga mawaki ya zo fadar bege kawai yayi waƙa, ya ce shi ma wannan waƙar tasa yanzu idan ka fara saurarenta, duk inda kake annabi zai zo gurin. Wa yake maganan isnadi? Kuma ya ce wannan abu ne mujarradi, haka annabi ya faɗa. Maganan haka annabi ya faɗa ɗin nan, ya ce wannan waƙar tashi da ka fara saurarenta annabi zai zo gurin, wake maganan isnadinta? Ai ba maganan isnadi ake ba. Sai ya ce wala da'ifun, wala yu'rafu lahu sanadun sahihun wala da'ifun, sanadi ingantacce ba a sani ba ko da'ifi. Wa tabi'ahu Zarkashi, al-Imam Zarkashi ya bi shi, wal Hafiz Ibn Hajar fil La'ali, a cikin al-Ali, wa Suyudi, da kuma al-Imam Suyudi. Wanda al-Imam Suyudi in kaga hadisi ya ce bai tabbata ba, to aiko abu ya kai ƙarshe wajen rashin tabbata kuwa. Wanda yana daga cikin ɗabakar da malamai suke ce musu mutasahiluna, wanda suke da sakaci, suna iya kallon hadisin da bai tabbata ba su ci ya tabbata. In ka gane Imamu Suyuti ya ce hadisi bai tabbata ba, to yana nuna maka hadisin ya kai makura wajen rashin dalili. Sai ya ce wa huwa ai hadal hadisi, wannan hadisi waqi'un kasiran fi kalamin sufiya, yana da tasiri da yawa cikin maganganun sufaye. Wa atamadu, sun dogara gare shi, wa banau alaihi usulahum, akan shi suka gina usul ɗinsu. Sai malam ya ce audatun ilal maudu, to mu sake dawowa zuwa ga maudu'i. Qala Muhammad Taqiyuddin, Taqiyuddin yake faɗa, yake cewa fa ya ajaban li haula'i, abun mamaki ya tabbata ga wa'annan mutanen almutasawwifa, wa'annan sufayen, yuhituna bi kulli shay'in min ulumil ghaibi, suna kewayewa ta hanyar ilimin gaiba, sun san kowane irin abu, bi za'amihim, da faɗarsu. Amma wa yajhaluna ahadisan nabi, amma kuma ga hadisin annabi mutum ya jahilce shi, bai san matsayinsa ba, ya tabbata daga annabi ta hanyar ka'ida ko bai tabbata ba. Sai yake cewa fa yansibuna ilaihi almawdu'at, sai su jingina wa annabi sallallahu alaihi wasallama hadisan ƙarya, allati ya arifuha aqallun nasi, wanda mafi ƙarancin mutane suka santa, ma'arifatan bil hadisi, ko ya arifuha aqallun nasi ma'arifatan bil hadisi, mafi ƙarancin mutane wajen sanin ilimin hadisi da suka santa. Amma kuma sai gashi wanda suke da'awan sun san ilimin gaibu, sai gashi ba su santa ba. Ya ce wa kaifa yakunu nauku illa kadhalika? Ya ce annauku huwa alhamaqatu. Ta yaya za a yi Wauta ta kasance in ba irin wannan ainihin wato wautar ba? Ta yaya za a yi wauta ta kasance in ba irin wannan wautan ba? Fa kaifa yakunu tanaqudu, ta yaya za a samu wannan tanaqudin, wattahafutu, da kuma attahafut, bibiyar tanaqudin, illa kadhalika, in ba kaman wannan ba? Akan ce tahafatal qawm alal ma'i shine tataba'u alaihi, idan suka bibiyi juna. Akan ce tahafata ala shay'i shine tasaqata alaihi, idan abu ya faɗo. Kamar yadda akan ce tahafata ala shar. Sannan akan ce tahafatal jidar shine tahaddama wa tasaqata qita'atan qita'atan, idan gini ifadi. Sannan akan ce tahafata al-firash ala nur shine tasaqata alaihi, in ƙananan kwari suka fada. Sannan akan ce tahafatal qawm shine tasaqatu mauta, idan suka faɗi matattu. Sannan akan ce tahafatal ara'u shine tanaqadat, wato idan ta warware juna. Sannan akan ce tahafata sawm shi tufafin ya tsufa. Duk wannan ana faɗa. Da haka fa kaifa yakunu tanaqudu wattahafutu shine bayan tanaqudi, warware juna, sannan tanaqudin wani yana bibiyar wani, illa kadhalika. Sai ce fa subhana man taba'a ala qulubihim, tsarki ya tabbata ga Allah wanda yake rufe zuciyar mutane saboda saban da suka yi. Ai za mu ga Alƙur'ani mutane da dama Allah sai ci ya rufe zuciyarsu ne, amma haka kawai ba haka kawai ba, saboda wani aiki da suka yi na ɓanna. Allah ya ce bal taba Allahu alaiha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. Allah ya rufe zuciyarsu ne saboda kafircin da suka yi, da haka ba za su yi imani ba sai ɗan kaɗan, in ji Allah ta'ala. Kamar yadda yake fa bima naqadihim mithaqan wa kufrihim bi ayati llahi wa qatlihim al-anbiya'a bighairi haqqin wa qawlihim qulubuna gulf. Da suka ce zuciyar mu a rufe take, Allah ya ce bal taba Allahu alaiha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. Allah ya riga ya rufe zuciyar ne, shi yasa ba za ku ainihin wato yin imani ba. Can da suka ce wa qalu qulubuna gulf, me Allah ya ce musu? Bal la'anahum Allahu bi kufrihim fala yu'minu fa qalilan ma yu'minun. Allah ya tsine muku ne saboda kafircin da kuke yi. To shi yasa malam ya ce tsarki ya tabbata ga Allah wanda yake rufe zuciya mutane, kaga abin da bai kamata ya zama matsala ba sai kaga ya zama matsala ga mutane. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Da kaga Allah ya yi magana akan attabu, rufe zuciya. Ko munafikai dama ba abin da yake musu kenan ba. Zalika bi annahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yu'minun. Aka rufe zuciyar ta yadda ba za su yi imani ba, in ji Allah. To shine malam ya ce wa mada, ya ci gaba da magana ila an kala sanda ya ce wa fi hadhihi mahabba, a cikin wannan soyayya ta jami'ul awami, ga dukkan gama garin mutane, hatta al-kuffar, hatta kafirai, fa innahum mahbubuna indahu, domin su ma ababen so ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma mun san Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a Ƙur'ani a ayoyi da yawa, cikin waɗanda ya faɗa ya ce bai san kafirai. Eh, da shi a wajensa wannan soyayyar da yake magana, to Allah subhanahu wa ta'ala yana son ainihin wato kafirai, a daidai lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani a ayoyi da yawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqati wallahu la yuhibbu kulla kaffarin asim. Dukkan wani kafiri mai yawan zunubi. Qul ati'u Allah war rasul, wanda sai da ya gama wancan ayan ne fa ya ce fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirina. To bayan Allah ya faɗa maka cewa bai san kafirai, sai wani ya zo ya faɗa maka ya ce a'a, duk da Allah bai san kafiran nan, to a zahiri ne, amma a baɗini Allah yana son su. Wannan shine ainihin wato tanaqudi. Fa innahum mahbubuna indahu. Thumma mada ila an qala jawaban an su'alin i'tarada bihi ala nafsi, wa huwa qawluhu idza kanat nufusul kuffari alimatan billahi qabla ittisaliha bil ajsadi wartakabat al kufra wal ma'asi, fama dhanbu al ajsadi hatta tuhrama min mahabbati Allah ta'ala.
Fal jawabu anna ajsam al kuffar laysa fiha jahlun billahi ta'ala, wa innama laha idrakun wahadaha khilafu idrakin ruhi, wa bidhalika al idrak sarat arifatan billahi ta'ala. Wannan gaba sai gobe mutane za ku ji me yake nufi da wannan gaba din. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.